Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wata rana ya taho wajen manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, yace ya Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wallahi yunwa nake ji. Sai annabi ya ce mishi ya zauna. Yana zaune kusa da annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sai aka kawo nono. Ana kawo nono, shi yana tunanin za a ce masa gashi an sashayye. Sai annabi ya ce masa ya je masallaci ya duba duk wanda ke masallaci ya ce ya zo. Sai ya ce eh. Abu Hurairah yake ruwaito wannan hadisi, ya ce wallahi hankali na sai da ya tashi, ni na san cewa wannan nonon kaɗai aka bani zan iya shanyewa. To yanzu da aka ce a da kira mutane, na san hali na annabi Muhammadu, sai ya ce kowa ya sha nonon nan, ni ko na taho ne da tsananin yunwa. Sai ya ce wallahi na dai tafi ne in kira wa'annan mutanen saboda umarnin manzo Allah ma ba wai dan ina so ba. Ya ce haka na tafi masallaci, ko da na je masallaci sai na tarar da mutane da yawa, sai na yi shuru kaman ba zan faɗa ba, can dai sai na faɗa. Mutanen nan akan cewa annabi ya ce yana gayyatar su su taho ga nono nan su zo su sha. Ko da suka taho ya ce wallahi hankali na a tashe. Haka annabi ya ce a ɗauki nonon nan kowanne daga cikin su ya sha kuma ya tabbata sai ya ƙoshi. Ya ce har ya kai ga idan sahabbai na sha har sai na kai ina leƙawa da kaina in gani ko nonon zai ƙare. Ya ce wallahi haka sahabban nan kowanne sai da ya sha nonon nan ya ƙoshi,